A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum ‘yan uwa masu sauraron mu a wannan makaranta mai albarka. Ubangiji ta'ala maɗaukakin sarki gaba ɗaya Allah ya ƙara mana albarka. A masu bibiyan mu da addu'o'i da abubuwa na alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa ku gama lafiya. A mutane da suke ta ɗaukar ɗawainiya a kan mu da ƙoƙari a kan al'amuran mu, Ubangiji Allah dukkanin abin da suke yi Allah ya taimake su duniya da lahira. A lalle akwai abubuwa da muka ƙara dawa mu bayani a kai dangane da godiya da wannan gari da muke ciki, shine wannan ƙasa ta Nijar. Wato wannan ƙasa ƙasa ce mai albarka, kuma ƙasa ce wacce ba za ka san komai da ake faɗa ba sai ka zo ta. Sannan musamman abin da ya min daɗi da na samu mutanen garin, a aƙida ba ta shiga zukatansu ba. Ka san ilimi daban, aƙida daban. Aƙida ita ce ta hana Najeriya ta zauna lafiya. Lalle muna ma Allah godiya ya ba mu manya-manyan malamai jigajigai a wannan ƙasa tamu Najeriya. To amma kuma mutane ne wanda kowa yana da aƙidarsa kuma kowa ya tsayi akan aƙidarsa, bayan sun manta kuma aƙida ba addini ba ce. Shi Allah in aka zo gurin magana addini yana magana akan wanda ya bi shi ya ji tsoron shi shine nashi. To duk sauran wancan ya ce wancan ya ce mu aji. A wannan gari da muke ciki da sauran ƙasashe da muke so mu kai mu ziyara, masu ɗaukar nauyin wannan abubuwa Ubangiji ka taimake su. Akwai hanyoyi da yawa da ake bi waɗanda ake so a haɗa fitintunu tsakanin mutane. A musamman waɗannan ƙasashen namu na Afirka wanda mutane muna ta gaya musu ba su fahimta. To masu haɗa abun dai Allah ya san su. Saboda haka za mu faɗi wani sunan Allah ko kuma in ce wata ayar Allah wacce dukkan waɗanda suke da sa hannu a cikin lamarin na wannan bala'i da ake ta haɗa mutane na kashe-kashen rayuka da hana mutane su zauna lafiya da kuma abubuwa na musulunci wanda duk aka mai da su koma baya. To ina faɗa akan wannan al'amari akwai wannan aya ta Alƙur'ani a fabuhitar lazi kafar. Za mu ɗauke ta ne akan adadi, a ba akan adadi ba, akan ɗabi'a. Ita ɗabi'a kowa na iya yi, mai nari, mai hawa'i. Shi yasa wani gurin in mun fitar da ayan sai mu haɗa da wani dalilin mu wanda kowanne mai burji zai iya yi, ba wai irin abin da haka kawai da kaga mutum yana yi ka zo ka jefa kanka ciki ko ya ce ka ɗauki kaza ka yi. Ayan Ƙur'ani lalle shifa'un linnasi, wani lokaci duk abin da kai Allah na amsa. Amma akwai ayoyin da idan kai ka yi su a matsayinka na nari ka je ka yi su, in ba ɗaba'in suke ɗauka ba suna iya danne ka. Shi yasa mutane suke ta ƙorafe ƙorafe suna ta addu'a sun ji shiru. To Allah yana jin bawa a duk inda ya kira shi. Ka ɗauka cikin zuciyarka ba ma wajen zuciyarka ba. To saboda haka wannan aya ita ce fa buhital lazi kafar. Da niyan dukkan waɗanda suke haɗa musulunci da musulmi faɗa, da wanda suka hana musulmi su zauna lafiya, da waɗanda suke neman fitintunu akan musulunci, to ya Ubangiji ka isar mana, Allah ka haɗa su rigima a junansu. A malamai wannan kuke-kuke duk ba shine mafita ba. Ni ina ga wannan littafi na constitution shine abin da ya fi kamata kowa ya yaƙe shi, ba wai yaƙi irin na faɗa ba. A'a, manyan malamanmu na nan, manyan alƙalanmu na nan, a manyan malamanmu suna nan duka. To ya kamata mutane ne suka haɗu aka yi shi, kuma mutane su haɗu a warware shi. Musamman wannan Bukhari da Muslim ɗin, ya kamata in mutane suna so a koma kan gaskiya, ya kamata da wasu malamai ne suka haɗu suka yi shi suka tace shi. To yanzu ma tun da shubuha ta shiga ciki, akwai abubuwan da bai kamata a dinga danganta manzon Allah da su ba sallallahu alaihi wasallam. To yana da kyau a ce malamai su haɗa kansu su yi wa annabi aikin da ba wanda zai masa hesu. A yi ta faɗa, a yi ta faɗa ba shi zai sa a yi ba, a zage a yi a aikace. Wannan dama ta malamai ce wacce ba wanda ya isa ya shiga ciki, su ne in sun so su taimaki addinin Allah za su fito su tankaɗe da rairaya a kan wannan littafi. Saboda haka shi Allah duk wanda ya bar shi Allah barinsa yake. Shi yasa ya ce wa man ya'ashu an zikirar rahmani nuqayyib lahu shaytana fa huwa lahu qarin. In ka ƙi ka ba Allah sai Allah ya sallada ma wani shayɗani kai ta fama da shi. To saboda haka tsokacinmu yana da yawa, amma dangane da farin ciki da wannan gari da muka zo muka samu da jin daɗi da walwala.
Ga ya kamata mu tsaya mu ɗan yi tsokaci dangane da abin da ya shafi haɗin kan musulunci da musulmi, saboda garin kan gaskiya kowa ya kwantar da ɗabi'ar shi, ya kwantar da aƙida, ana tafiya irin tafiya ta da can da muke, wacce muka samu iyaye da kakanni. Kai musulmi ne, ni musulmi ne, ina sallah kana yi, to kawai shikenan zo mu tafi. Abin da kake na saɓani ka riƙe kayanka, wanda bai daidai da musulunci ba kai haƙuri ka eje. To saboda haka za mu dakata a nan. In Allah ya ba mu dama kafin mu tafi, za mu ci gaba da karatuttukanmu kamar yadda muka saba gudanar da su insha Allah. Za mu tsaya nan.